Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shin musulma ce ke cikakkiya ko?
Musulma ce.
Gaskiya ne. Naji ana cewa mutane na kirarin, wasu suna ce miki Siyama, wasu suna ce miki Ngozi. Something ana ta mutane Jos suna ta tambaya irin duk ra'ayin kowa akwai irin ra'ayin da zai iya kiran sunanka. To shine muka kira ki manema labarai. Shin zaki iya ɗan iya taƙaita mana taƙaitaccen labarin rayuwarki da kika ɗan yi?
Zan iya.
Tun daga farkon da kika sa ƙafarki, daga lokacin da kika fito daga gidanku kika fito yawon duniya, ma'ana kamar yawon shaƙatawa, Jos kawo ka miƙe ƙafarka. Kin gane abin da nake nufi?
Na gane.
Za ki iya ɗan taƙaita mana tun menene ya faru, sanadiyya ko me yasa ki dalili ko wani abu something, me dalilin fitowarki?
Kamar fitowar da na fara yi da farko, friend ɗina ne ta invite ɗina. Ban ma san ma zan fita haka ba. Sai ta ce min wai in zo zan raka ta biki, na raka ta biki. Ah, ashe ma ba nan kusa ma za mu tafi ba. Sai mun aka kawo mota muka shiga, sai ta ce min wai sai da muka kama hanya ma za mu yi nisa. Sai ta ce min ai Lagos za mu tafi. Na ce mata a'a, amma kuma ai ban fito da kaya ba balle ma in ce zan kama hanya in tafi. Sai ta ce min a in dai harkan kaya ne kar in damu, akwai kaya a can. Ah, so irin dai ta zama min dai ban san dai kowa ba sai dai ita dai wani abu haka. Ta kai ni wani wuri ne.
Jos kina ganin ta dai kamar ƴar uwa dai kin ɗauke ta baki damu wani abu ba.
Yawwa, na ɗauke ta zuwan da muna ɗan tare da ita, na ɗan bata trust irin dai haka.
Gaskiya ne.
Har ta ɗan fara inviting ɗina zuwa wani wuri haka. Da farkon fitowa na ta ce mana za mu tafi biki, na ma mama na ce zan je biki in mata sati, zan je in sati ɗaya biki. Har daga nan dai muka kama hanya, muka ɗan nisa muka tafi Lagos. Daga Lagos fa ta bar ni a wurin fa, ta ce min tana zuwa. Don da farko na ce me za mu je muyi a Lagos? Ta ce ah, ai sayayya kawai Siyama za mu je muyi mu dawo.
Shin da ta ce miki za ku je Lagos, kin tambaye ta wace irin sana'a take ko wane irin business take a cikin Lagos?
Eh, ta ce min tana zuwa ta sawo kaya haka ta koma, don tana da shago haka. Amma inda kuma muka tafi gaskiya ba abin da na gani, abin da ta faɗa min ba shi na gani ba.
Ke sai kika ga abin ya zo miki daban da wasu rayuwa.
Upside down, saboda mun taɓa ta kai ni wani wuri, ta ce min tana zuwa don irin gida ana ɗan wasa haka. Ta ɗan dropping ɗina, ta ce min tana zuwa.
Wasa kamar wane irin wasa kenan haka?
Irin wasan drama ɗin nan da ake yi ɗin nan.
Jos wasa na drama ko rawa irin ta solo ko fim haka, kin san suna yi, akwai kuma comedy da ake na raye-raye da waye da wasu abubuwa. Shin wani iri ne daga ciki kika gani ke?
Ni dai wanda na gani, ta kai ni ne ana irin tsalle-tsalle, ana rawa haka, ana ba mutane dariya.
Gidan gala kenan inda ake rawa, maza da mata ana haɗuwa ayi rawa, ayi miming.
Very Ayi miming.
Ok, na gane, na fuskanta.
Irin na je wurin na ga wurin, a'a, ai ba nan kuma muka yi niyyar zuwa ba. Sai ta ce a kar in damu. Nan da sati ɗaya za mu koma. Gashi ban iya ba. Ina dai zaune dai anyhow. Har ta fara cewa a in na hau ni ma karan kaina zan ɗan samu wani abu, har in samu waɗansu abu in tafi gida. Ai na fito gida kuma ban riƙe komai ba. At least ya kamata a ce na riƙe wani abu in kai. Tana ta irin driving ɗina.
Shin tana nuna miki kamar dai ki samu wani income da yake ɗan shigo miki kuɗi, ki samu wani ɗan business?
Yawwa, Samu
Eh, na fuskanta.
Ka gane. Ina ce mata gaskiya ni ba zan iya ba da farko. Sai ta ce min ai ita ma tana yi in ban yarda ba. To in tana gani ai su ma a gidansu ma ai ba a san da irin wannan harkar take yi ba. Kuma tana samun kuɗinta tana ɗan zuwa, ai kuma ba ai gari ne mai nisa. Ka gane?
Eh, just tana nuna miki dai babu wanda zai san da a abin da kike yi.
Eh, ai gari ne mai nisa. To tunda haka ai duk me na yi ba wanda ya sani. Na ce mata kai ba zan iya ba. Inda ta dinga irin kawo irin ka san mu mata irin daɗin bakin nan mu ƙawaye. Sai ta barni ta ce min tana zuwa za ta shiga kasuwa ta yi sayayya, amma za ta je ta dawo. Ta kira ni da farko bana nan. Sai ta ce min ai ita fa za ta wuce. Sai na ce ai ga nan na kamo na je kasuwa ne in saya abu. Sai ta ce min ai tare za mu tafi yanzun nan ka. Sai na ce na bar ma abin da nake yi ɗin, na dawo na same ta ta wuce. Amma akwai kayanta. Dan muna ta waya da ita, kina ina, kina ina? Sai ta ce min ai za ta dawo, amma an kira ta a gida yanzu, ta kama hanya ta wuce har ta bar ni a Lagos ta wuce.
Raina ya mugun ɓaci, baya zan yi.
A lokacin da ta barki a Lagos, ta ce miki ta tafi gida, an kira ta, ya kika ji a ranki?
Gaskiya ban ji ba daɗi wallahi. Duk na ta ce mata me yasa, ga na sani ban yi wannan abun ba, ga na sani ban yi wannan abun ba. Irin dai raina ya mugun ɓaci sosai wallahi.
Kina regret dai da abin da zai faru, eh.
Irin abubuwan nan dai.
To kuma sai me ya shiga gaba tsakanin?
Abin da ya sa nan ma irin ma ban dawo to ban san kowa ba, dole inda ta ajiye ni dole zan ɗan kwantar da hankali na a wurin.
Gaskiya ne.
Na kama hanya na ce to. To daga nan dai ta bar ni, ban na ji ba daɗi sosai, raina ya mugun ɓaci, na ce na dinga cewa wayyo ga na sani ban biyo ta ba. Kuma gida ana ta yawan kira na sosai wallahi. Na rasa me zan faɗi. Sati ɗin da na yi da su, in zan je in yi sati ɗaya har ya zo ya wuce, har na zo na kai wata ɗaya. Ga nan dai ga za ta dawo, za ta dawo, ta dawo, ta je ta dawo kuma sai sati ɗaya. Daga nan na ce to za mu tafi tare, sai ta ce mun to ta je. Amma a gidan akwai wani ɗan birthday da suke ɗan haɗawa. Akwai wani ɗan birthday ɗin da suke ɗan haɗawa, aka ɗan ce mun ɗan zauna inda na ɗan kai lokacin. Sai kawai mun ɗan samu waɗansu abubuwa na hannuna, in kama hanya in tafi. Amma gaskiya mama na ta yi fushi sosai wallahi. Don kullum cikin kirana take, tana ta ce to lafiya. Tana ta ce min sati daga sati ɗaya na ma rasa me zan faɗa mata.
Da kika je kika zauna kika yi nazari, baki lissafin wani saurayinki ba, ta ya kuka rabu, ko iyayenki wani irin hali za su shiga na bayan ba ke da ba sa ganin ki, ko kiran waya suna yawan kiran ki a waya kina ɗagawa kuna magana da su, sun san halin da kike ciki?
Muna waya da su, but amma gaskiya ban faɗa musu gaskiya ga inda nake ba. Na dai gaya musu ina wurin friend ɗina. Kuma lokacin da muke tare da su suna yawan waya ta waya da. Amma ban gaya musu actual inda nake ba.
Na fuskanta.
Amma daga baya na zo na gaya ma anty na, don mun ɓoye mata komai. Ce mata, "Anty Hafsat, ga ni ga wurin inda nake, ina Lagos ne." Ta ce me ya kai ni Lagos? Na ce ai na gashi na raka friend ɗina gashi wuri kaza, friend ɗina ɗin nan. Ta ce eh, daga biki har kun je wurin, me ya kai ki? Na ce wallahi anty ni ban ma san wurin na da nisa haka ba. Tunda na kama hanya anty na ta dinga mun faɗa. Yanzu bana tsoron rayuwar nan, irin dai faɗan nan dai da su anty suke min, ƙannan dai suka min dai. Amma gaskiya ransu ya mugun ɓaci sosai wallahi.
Da suka tambaye ki, kin buɗe musu irin abubuwan da ta nuna miki da wasu abubuwa da kika gani ke wanda bai miki ba, da wani irin abubuwan da kika gani wanda hankalinki bai kwanta da su ba?
Gaskiya ban iya gaya musu komai ba, don ba komai zan iya faɗa musu ba.
To mu dawo baya, lokacin da kika shiga Lagos da ta bakki, ta tafi sati ɗaya ta ce miki ta dawo gida ko?
Mm.
To babu wata rayuwa da kika ɗora kuma a gaba, tunda ai ba lokacin kika koma gida ba?
Gaskiya ni rayuwar da na ganta take yi ɗin ne, kuma inda ta barni ne ban san kowa ba. Ban san inda zan tafi ba. Sai na kwantar da hankalina a wurin. Na fara ganin irin rayuwar da suke yi, na fara hankali hankali hankali.
Ma'ana dai ke ma kika ɗora akan Inda ta tsaya, ke ma kika shiga harkar ka'in da na'in.
inda ta tsaya.
To makalama masu sauraron mu, kuna jin irin wannan shira da muke yi da Hajiya Siyama. To za mu ɗan taƙaita dai kaɗan, za mu ɗan je hutu kafin mu dawo after